Ideology. You must also know his political Kano stood for. You know, therefore there was this ideological difference that you can understand that this is a progressive party and this is a reactionary party. And which and every politician, Nigerians knew exactly what they were, what they stood for. But today, political parties we have, they don't have ideology. And that is why today you find a politician in PDP, tomorrow you see him in APC, next day he moves to another party. You know, they become experts.
But then can I say, Professor, that the people and the politicians are confused because we have tried various governments, military, political, and none of the systems suit our actual aspirations.
No, you see, the point is that if you look at the First Republic, the Tafawa Balewa period, if you look at the policies, the Tafawa Balewa, his engagement, and actually there was something very, very good.
Yes.
The society would have gone far, but it was interrupted. Military coup came in. You understand? And that you can't find democratic system in military coup. You cannot give somebody what you don't have. There is nothing democracy about military. So, but each time we people agitate for the change of government, you find that it gets interrupted. When Shagari came, it was also interrupted through military coup. You understand?
Can I say the reasons for the interruption is that the politicians are not playing it right?
They were playing it not properly right, but you find that you cannot divorce domestic factors with international factors.
Okay.
There are foreign issues that affects largely the economy. And Nigeria's economy is not in the hands of Nigerians. And that if the economic system is not good, you cannot get political system right. Because the economy determines other things in the society. It determines the political system, it determines the social system, it may even determine the religious system. Because of hard economic realities today, if you see your relation coming to visit you in your house, you begin to think, what and what problem has he come from? If you are the one who visits your relation who is poor, he will say, okay, my problem will be solved today, because he will be expecting something from you. So you find that social life is also affected. So, but the economy is not in the hands of Nigerians. Our economy is determined by outside, it's controlled by outside. No, in a neoliberal system, in a neo-colonial system, you know. This
What role does the lack of education or awareness play in this system?
Yeah, usually you find that if people don't know what and what determines what, they will be blind followers. That's why you find many of our voters or many of our people, they are blind followers. They follow some people simply because they really only want to, they only like them, or because of the rhetorics, what they say, the sentiment.
Or a certain sentiment.
But you cannot find concrete economic issues. Throughout this 2023 election, there was basically no presidential candidate that talked about the economic base of Nigeria. Why is Nigeria's economy in this crisis? Why is the naira devaluating, losing value always? Why is our exchange rate too poor? Why is our balance of trade very poor? Why is it that we don't have energy? Why is it that there are no industries? Why is it that unemployment is always in the increase? You understand? People were using other things. They will be making promises that they know they will not be able to fulfill. You say you get job for the youth. How? If you say you will end unemployment, you have to tell us the strategy through which you will end unemployment. By just saying that you will end unemployment, not possible. If we remember during Buhari in 2015, he said he would be paying, was it 15,000 or how much to all unemployed youth. Everybody knew from the academy, those of us in the academics, we knew that it was just a story. He never knew the kind of society and the kind of economy he will handle. But when he came, he was surprised, and we have seen what his abysmal failure is.
Professor, of recent, there are various trends that indicate that people are not satisfied with the system. Right now, there has been coup d'etat again, after we passed that stage for a long time. There's a coup d'etat in Gabon, in Burkina Faso, in Niger, and some few other places. This indicates that the people are not satisfied with the system.
In Congo.
They are not getting what they want. What will be a way out?
You see, normally, the purpose of government, as we mentioned, it has to address fundamental issues, fundamental problems of the people in the society. But if the government is not serving, is not performing this particular function, or is doing that in the interest of others. For example, if you look at the Francophone African countries, the agreement they signed with the France at independence, it was not an agreement that would benefit African countries or African people.
Yeah. Not at all. Not at all.
It was just agreeing that colonialism should continue from outside. So the government, all the Francophone countries will not be able to do anything meaningful for their own government. And if you say you will be nationalistic, you will be patriotic, you work for Pan-Africanism, that is the solidarity and love for Africans, you will be eliminated. Look at the case of Gaddafi. Look at how Kwame Nkrumah was overthrown, because he was the champion of African unity and African solidarity. He was overthrown for that reason. So that is what I said. You cannot look at the African problems entirely within. There are external forces. Look at the assassination of Murtala. Murtala was a progressive leader. He was not interested in accumulation of wealth, but the policies he pursued at that time were not in the interest of the Western powers, of the Western powers. So they had to look for a way of eliminating them. Look at Salvador Allende of Chile, in South America. Salvador Allende in Chile and South America. Look at Thomas Sankara in Burkina Faso, and almost all progressive leaders, you know, were killed by, were assassinated by Western powers. So you find out that up to now, Africa needs to stand up and get rid of neo-colonialism and then pursue progressive policies that will enhance local economic growth. Let me give you a simple example. Every day in Kano, it is estimated that over 2 to 3 million animal skins are packed out of Kano and then exported abroad. All these animal skins that we have in Kano, there is no single leather industry in Kano. Why? You are packing raw materials abroad to go and make simple shoe that is now going to be sold in Nigeria 150,000, while the skin is sold about maybe 3,000 or 4,000, highest 5,000. When you are still seeing this happening,
Well, in that case, I think the neo-colonialism, which is new systems and maneuvers of colonialism, they are evolving. They are coming back and going and coming back. Is that system going to allow us to get out of the vicious cycle?
it will not. We have to find our way out. We have to find our way out. One, you have to produce your food. Two, you have to invent your technology. If you say you're waiting for technology transfer, who is going to transfer his technology to you? So, but the fundamental issue is that if you look at the IMF, World Bank conditionalities on the loans that these third world countries receive, the conditionalities are so stringent. They will tell you not to employ more workers, don't increase welfare,
Yes.
remove subsidy, devalue your currency, liberalize your border, open your borders for any kind of rubbish to be dumped into your economy. In economic practice, there is what you call predatory practice. Predatory practice is, for example, today, if you see the leather shoes or the rubber shoes From China that are available in Nigeria, the highest maybe is 3,500 naira. And that low rubber shoe lasts longer than the shoes that that are produced in Kofar Wambai, which is better in terms of beauty, in terms of quality. But the Chinese are dumping their goods and then making the prices cheaper so that you don't buy your own because they are slightly expensive, you buy the Chinese. It's what we call predatory practice. It's a predatory trade practice. It's the purpose is to dump, is to make you this in local industry or local produce is stupid. So if you go to Kofar Wambai, you want to buy shoe, they'll tell you it's 5,000.
Yep.
While there is the Chinese one at 800 or 100, 1,200. The highest maybe is 2,500 or 3,000. So they are killing the local industries. So you need to protect the economy. You need to protect the system. You need to protect these small, small industries.
But Professor, not only that, I think they are creeping in on even the film industry. The Kannywood and Nollywood, we were trying to produce films of our own, even though they may not have originality. But now they said, stop producing your own. We'll bring Indian films, Chinese films, so that you can translate for your people to see.
And yeah, I saw it when I went to barb my hair last week.
But, yes,
It was an Indian film, but the language then there is Hausa.
yeah, it's Hausa, yes,
But the point is that no Indian knows of Kannywood. No Indian is watching Nollywood. They promote their industry.
yeah,
We don't protect our industry.
we don't,
And then even if you look at the kind of things that we do, sometimes Indians will steal from American films, and Nollywood will steal from India, or Kannywood will steal from India. You now see a caricature of what has been there. As you said, even if there's no originality on table, and then look at our products. Consume what we consume. We should not consume what others produce. But the situation we have today is that we consume what we don't produce, and we produce what we don't consume. Like the leathers, the animal skins, we produce them, but we don't consume them.
yeah.
They are consumed by outside industries.
Even the petrol, the crude oil we extract.
Yes, it's exactly.
But Professor, let me give you another example that probably may give us a better explanation.
So this is the,
There are people like Muammar Gaddafi, who said you should be able to own 3 or 4 things of your own so that you can be independent. You have to own your accommodation, your housing, you have to have your own transport, you have to have a means of livelihood like a job or something. He instituted that in Libya and he made them work. But somehow the vicious cycle came and consumed him.
you see, they knew that what Gaddafi was pursuing will actually be accepted by Africans.
Yeah.
For instance, he was even questioning, why do you have to sell your oil in paper, in dollar? The American government can decide to produce these dollars and then buy your solid mineral, buy your resources, petroleum.
Yeah.
If I want to trade with Ghana, what is my business of dollar? If I want to buy goods in Cameroon, what is the business of dollar?
That's what the new, what do you call them? This new group of China, India, and so on.
BRICS.
BRICS. That's what they said.
The BRICS. Brazil, Russia, India, China, and South Africa.
Yeah. Yeah.
The BRICS. That's what they are talking. And that is the fact. So Gaddafi now said, look, OPEC and oil-producing developing countries should sell their oil in gold. He even went ahead to produce these golds, that the oil should be bought by good gold. If you want to buy Nigeria's oil, go and buy oil from Africa's Development Bank, where there will be enough gold. And that Britain and France knew that these policies are going to be very bad for their own economies, and particularly United States of America, because if the demand for dollar falls, the value will fall, and America will lose a lot of income, and it will affect their budget and the economy.
Yeah.
Professor, is a very open area we started with because I wonder, maybe it will be another subject, why the Naira keeps falling. Because when I was in school, the dollar was 75 kobo. I remember when I came for holiday,
And that is, it is as a deliberate policy of devaluation. It started right from Babangida's regime. Although the structure, that is the SAP is a solution that is a structural adjustment program to cushion the crisis or the problem as a result of devaluation of the naira.
during SAF.
But even the SAP itself worsened the situation.
Yeah.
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 It will be a matter of further discussion.
Well, like we said, it's a very long area. I don't know. We have almost taken all the time allotted to us. So maybe, I don't know if there is anything you want to say to our viewers to be able to close the program.
Actually, what I can only say is that it is time for people to now understand that even the ordinary person in Africa and all Nigeria needs to understand what is the purpose of government, what is the essence of the state, what function should the state do. And in the democratic system we are practicing, are executives beyond control? Can't we bring governor to order? Can't we call the governor to order? Can't we call the president to order? That's it.
Thank you very much. Viewers, we have been, for the last 1 hour, we have had a good discussion with Professor Abubakar Jika Jiddere from the Political Science Department of Bayero University, Kano. Inshallah, next week we'll bring you another edition with Professor and other guests. We hope you have enjoyed the program, and we are open for contributions and suggestions and advices so that we can be able to improve the program. It's a young station, we just started, but we hope we'll reach all the heights. Thank you very much. Professor, thank you very much for coming.
Thank you so much. Thank you so much.
Yeah, viewer, thank you for watching. Thank you very much. Have a nice day.
Then, together.
Jojo? Sana? Ya haka? Ya kai suka samu nasarar samunta? Babu shakka, a kowace kalar rayuwa ka tsinci kanka, ka ji a ranka cewa nan gaba za ka iya samun nasara. Jojo, yaya kake?
Ina lafiya kamar kai. Me yasa muke son biyowa wannan hanyar ne?
Wannan saboda ke. Dusar ƙanƙara ta yawaita.
To amma kuma yanayin ba zai hana tafiya ba.
Wuce mu je mana. Kai!
Kawai saboda wannan ne yasa nake jin ƙwarin gwiwa. Ba na taɓa sarewa da rashin samun nasara.
Na ce ma ba na buƙata.
Hakan ya yi miki daidai?
Ƙwarai ma kuwa, ina a tare da kai a koda yaushe.
Mene muku kuma? Na gode sosai. Wannan abin da kuke aikatawa sam ba akan gaskiya kuke yin sa ba.
Me na ba gaskiyar ba? Don kawai muna kare musulunci?
Musulunci bai baka damar sheƙe ɗan uwanka ba.
Ka rufe mun baki. Kada ka fusata ni.
Sojojin ƙasar Pakistan ba su sanya ido akan abin da muke ba sai ku na Indiya.
Kada ka ce za ka fiye matsantawa wajen bayyana gaskiya, ka yi ƙoƙari ka samu ka kuɓuta daga nan.
Me yasa kake wannan kyautatawa a garin?
Saboda ni na fahimci gaskiyarka.
So ma yana fatan za su fahimta nan gaba. To amma kai ma ɗaya ne daga cikinsu?
A'a, sam ba na goyon bayan wannan ta'addancin nasu.
Ya ka kasance a nan kuma?
Labari ne mai tsayin gaske, ta yiwu nan gaba in sanar da kai. Yayin da muka samu nasarar kuɓuta.
Kada ka taɓa yadda ka ce za ka sare, za mu kuɓuta lokacin da muke so.
Ka fara ceton kanka to.
Me sunan da ake kiran wannan?
Itla.
Erkila?
Itla. Tana nufin dusar ƙanƙara wacce ake amfani da ita wajen bikin addini.
Amma dai kin faɗa ne kawai ba?
Ba ni ne na shirya wannan maganar ba.
Aha, da kyau.
Kana jin tsoro ne?
A'a.
Maƙaryaci kawai.
Da gaske ba wai ƙarya ba ne.
A yanzu ni ce zan kare ka.
Ko da yaushe?
Ko yaushe.
Adadin kalmomi nawa?
Kimanin kalmomi 220.
Suna rayuwa a cikin duniyoyi 9,730. Yaya abin zai kasance a haka to?
Me abin da masu binciken suka sani? Komai da ka sani yana nan. Abubuwan da muka gani? Da abubuwan da muke ji? Mu su wane ne? Dukkanin gabaki ɗaya bayanan suna nan. Mu muka san yadda za mu yi a cikin wannan duniyar da muke ciki. Da kin saurare ni, shin ba na zo wajen ku ne tare da girmamawa ba? Sannan ba mun amince da hanyoyin da za mu bi ba, waɗanda suka kasance ba masu wahala ba. Laifina ne, ni ce nan na zo wajensa. Ni samsam ba ina yin magana ta da ke ba ne.
Ba mun yi hakan ne da gangan ba, mun tsara zuwa wani waje daban ne.
Ina ne kuke tunanin za ku je? Mu fa muna saman wannan duniya ne. Ke ɗin kin kasance yarinya ƙarama kuma sha-sha-sha. Kina tunanin za ki sauka cikin duniya ne? Ta cikin abin hawan sarrafawa ta ƙanƙara? Ka ji shashanci. Kin zubar mana da kimar mu gabaki ɗaya.
Za mu kasance a tare da juna.
Ku ɗin fa ‘yan uwa ne. Sannan kun kasance jini ɗaya ba bare ba.
Da gaske mun aikata babban kuskure, amma zai zama izina a gare mu karo na gaba ba za mu yadda mu ƙara aikata haka ba.
Anti, roƙonki nake yi don Allah. Idan dai har kuna so ku aikata wani zunubi ne, to ku kaɗai za ku je ku yi rayuwar wahalar ku, amma ba da mu ba. Ku tashi ku sa kayan ku shashashin banza.
Za ki tafi ki bani.
Karɓi littafin nan nawa ka tafi da shi, zan yi kewarka da yawa.
Ku dakata, ba na son na tafi na batta, ba na son ku raba ni da ita.
Ki daina kuka, ki shigo ciki na taimaki. Ki daina kuka mana.
A bayan kowane kyakkyawan aiki, Kana samun sa a jingine da wani aiki mara kyau. Sai dai riƙe gaskiya yakan kawar da kai daga hawa wancan layin na ba daidai ba.
Ka koma ka kwanta.
Me yasa haka za ta same ni?
Kada ka takura wa kanka sai ka yi magana. Babu amfanin tsufana idan har dai ban san komai dangane da abin da ya faru ba.
Me abin da ya rage da waɗancan mutanen? Je maza ka same su to. Ka gaya musu cewa su dakatar da abin da suke yi yanzu.
Za mu je mu same sa.
Kana jin wani irin yanayi ba? To ka kwantar da hankalinka, kada ka fiye sa damuwa. Irin wannan yanayin dama yakan zo wa bawa. Fatan ka zama jami'in soja.
Ƙwarai haka ne kaka. To amma kuma jami'in sojan ƙasa da ƙasa nake buƙata.
Da akwai bambanci ne tsakanin jami'an sojojinmu?
Ƙwarai da akwai bambanci kaka. Ina iya in kai agaji wa kowace ƙasa ta duniya idan ya zamana suna buƙatar taimakonmu.
Kamar yadda mahaifinka yake cewa, nagartarsa ba wai za ta tsaya wa iya shi kaɗai ba ne ba. Yana fatan ‘ya'yayensa ma su samu gado da koyin ɗabi'u irin nasa. Ya zowa yanzu babu shakka jikana, kana kwaikwayon al'adun mahaifinka. Duk da kasancewar ka taso a maraici, baka da uwa baka da uba a duniyar nan. Ni kuma gashi girma ya kama ni, amma a hakan kake iya tafiyar da rayuwar yadda ake so. Ka yi ƙoƙarin kiyaye wasu abubuwa, hakan zai ƙara sanyowa ka samu tarin tabarraki na rayuwa. Ko da ka kasance baka a tare da ni, ka zamto mai da karkiyar zuciya. Mahaifinka sam ya tsani rauni. Ka yi yaƙi da rashin gaskiya. Ka kawar da dukkanin wani zalunci da ke ban ƙasa. Lallai Ubangiji zai kasance yana taimaka maka. Dukkanin matsin da ka shiga, za ka ga ka fita daga cikinsa.
Yaya kake jin yanayin wannan wajen namu?
Kuna rayuwa cike da ƙuntatawa al'ummar da ba su ji ba ba su gani ba.
A yanzu kake jin haka?
A koda yaushe a haka nake kallon ku.
Shikenan za ka gani. Daga nan ga kai ɗan ƙasar Amurka ne.
Ni ba ɗan Amurka ba ne ba.
Kana so ka ce za ka yi wasa da tunanina ne kenan da alama. Ba na taɓa ƙyale mutane irinka, ɗagutai maƙiya addininmu. Indiya ce ta ɗauki kwantiraginka.
Ba na da alaƙa da ita.
Me ya kawo ka to? Ka ƙetaro ƙasashe, ka shigo babban yankin masu jihadi na ƙasar Pakistan don ka yaƙe su, kuma kake tunanin za mu bakka. Babu shakka kai ɗin la'ananne ne. Za kuma ka tabe kana samun la'anta mara yankewa. Kada ka yi tsammanin komawa. Ba za ka tambayi sunana ba? To ni sunana Ramis. Ramis, kada ka manta. Mamata ta sanya mun shi.
Kana ta ambatan cewa za ka kashe ni, amma abin da ka manta shine ni tuntuni na riga da na sadaukar da rayuwata don na samar da zaman lafiya.
A hakan ka ne za ka iya samar da zaman lafiya? Za dai ka iya ka samar da zaman masifa da tashin hankali, wanda yanzu shi ka haifar.
Ban haifar da haka ba. Abin da nake so ka sani cewa in tunatar da kai, Idan har lokacin mutuwa ta bai yi ba, zan samu wanda za su kuɓutar da ni.
To ta yaya?
Ta hanyar duk da ta kamata. Amma kada ka sa wa ranka cewa za ka iya ɗaukar raina, hakan ba abu ne mai sauƙi ba. So da yawa mutane irinka ba su fiye fahimta ba.
Ta yaya zan fahimci abin da yake ba na gaskiya ba?
Zahirin gaskiya nake gaya ma, amma ka sa ido za ka sha mamaki nan ba da jimawa ba, yayin da taka ta zo ƙarshe, za ka rasa ko mutum ɗaya da zai zauna a tare da kai ya taimake ka.
Zan yanka ka yanzu yanzun nan, ka tausasa kalamanka. Na fahimci cewa lallaba kan da nake yana neman ya ƙara maka taurin kai da rashin kunya. Amma ko don yin tabbatarwa da waɗanda suka turo ku cikin wannan ƙasar ku yaƙe mu. Bayan na gama samun bayanai daga gare ka, zan sheƙe ka, na aikewa da ƙasar ka gawarka. Don ɗagutun mutum ma irin ka sam, ba zan yadda abin da shi a cikin wannan ƙasar mai tsarki ba, sai dai a ƙasar ku ta mutanen banza. Munafukan banza maciya amana.
Mai gida, ya isa haka.
Wai har a sono ne nake gaya ma, wannan ba abin da ya shafe ka ba ne ba, hukunci na ne. Ta tabbata dole sai na ɗauki tsatsauran mataki a kanka. Shi ma kuma idan ya ci gaba da biyo ma, to babu abin da zai hana isa ya bakunci lahira. Kuma kai ma ɗin ba wai zan ƙyale ka ba ne da kai da dukkan ahalinka. Zan tabbatar da na ga kuma kun bar duniya ne.
Me gaskiyarka akan wannan abin da kake aikatawa? Kana ganin cewa za ka ci gaba da samun riba ne? Sam ni bana goyon bayan ka.
Kana samun taimako ne da kariya daga wannan ƙaramin ɗan naka.
Don't let go of your heart, even if I'm not there. Don't let go of your light, even if I have left. Clench your fists, hold on. Clench your fists, hold on. And oh, by holding, hold on, you're holding on to me, holding on. We are still the people. We The end of my life. Chrysanthemum flowers withering, for there's no way out.
Na daɗe dama ina jiran ganin wannan rana. Yau kuma gashi mun samu nasarar kawo ƙarshensa, kuma wannan zaluncin nasa ma a sannu komai zai zo ƙarshe.
Ina buƙatar na koma asalin sansaninmu na soja.
Ba za ka iya komawa ba a yanzu ai. Dole sai ka yi haƙuri ka jira tukunna zuwa nan gaba yayin da 'yan Taliban ɗin suka ragwanta sai ka samu ka kuɓuta. Kai jami'in soja ne babba. Ka san matakai da dokoki.
To amma kai fa?
Ni ɗan kasuwa ne mana. Kawai rayuwa ce ta haɗa ni da su, ƙarshe kuma abin ya juye.
Me yasa mutane irin waɗannan ba sa taɓa canza zuciyarsu ne?
Saboda ba abin gaskiya ke aikatawa ba. Ba za su taɓa ɗaukar shawararka ba, ko su fahimce ka a lokacin da kake ƙoƙarin nusashe da su. Akan haka muka yi ta samun matsala don yana tausayi da bayar da taimako a gare ka. Ya mun barazanar mutuwa ban san adadi ba. To amma yanzu ba gashi na shikenan bana a tare da shi ba. Ba ta yadda za ka dinga sheƙe al'umma kuma ka dinga magana akan addini kake karewa. Babu wani mutumin ƙwarai da zai baka goyon baya ko ya ƙarfafa gwiwarka a kai.
Da matsala ne?
Ah, komai yana tafiya daidai.
Wai sansanin sai yake son komawa.
To in haka ne ku ƙyale shi ya tafi mana. Ka ci abinka. Mu yanzu za mu koma gurin ahalinmu ne.
Ku kenan za ku koma wajen alinku, ni kuma ba zan koma sansani nan ga 'yan uwana da suka rage ba?
Kana tunanin iya kai ne wanda ya rasa komai da komai nasa? Kullum cikin turo musu saƙonni ake cewa babansa ya rabu da shi, sannan mu ma haka. Ka yi mana alƙawarin samun tsaro da kuma tikiti, amma ba mu samu komai ba. Kawai lokaci ne ya rage kafin mutanen nan su zo su same mu. A tunaninka me yasa aka yi garkuwa da ni? Saboda kawai babana yana jiran ka ne. Saboda ya kasance yana jiran ka a matsayinka na sojan Kanada. Me abin da ka tsinana mana? Ka bani amsa! A'a, bai isa ba, kuma ba zai taɓa isa ba. Duk abin da muke da shi ya ƙare.
Ƙwarai haka ne.
Ko wannan ku ya dakata nan, kada ya kuskure ya motsa. Ko ba ku ji ba? Maza ku bani kuɗaɗe, ko ba ku ji ba?
A'a, babu.
To ku kawo kayan abinci da sauri.
A'a, babu abin da ya rage mana.
Idan ba ku bayar ba kuka fusata ni, na rantse zan alburushe ku duk gaba ki ɗayan kwashe abin da kuke da shi in tafi.
Da gaske ba ma da kuɗi, ba ma da kayan abinci.
Kai mahaukaci.
Ka faɗi gaskiya. Yana da taɓin ƙwaƙwalwa.
Ke me kike cewa haka?
Shi ɗin wani mahaukacin ba Indiya ne.
Ka ji wai mahaukacin ba Indiya. To ke ta za ki kalle ni ki dinga cewa idan ka sake ka dakata, idan baka dakata ba zan sheke ka.
Da kyau, kada ka ƙyale sa.
Ka bar wani abin da kake.
Ka bari!
Wuce, kada ka sake ka ƙara ta wannan wajajen.
Idan ka sake ka juyo sai na alburushe ka.
Ka yi ta tafiya. Wahala ce ta sa shi ya baro jeji shi ma yadda aka yi. Yana buƙatar abin da zai ci ne, ka ji ba? Ba wai mugu ba ne ba. Yana riƙe bindiga ne shi ma don ya kare kansa.
Ya kamata ka je ka aje bindigar haka. Tunda mun samu mun tsira, ka samu ka huta.
Barka da safiya.
Wani lokaci kafin daga bisani komai ya zo ya yanke maka. Ke ce dama rayuwarsa. Ƙwarai ke ce. Ku ja baya da kyau. Kada ku damu da abin da zai faru da ni yanzu. Ku yi min alƙawari akan rayuwarku za ta inganta kawai. Ku yi min alƙawari.
Muddin yana duniyar nan.
Na ce maka ka min alƙawari.
Kada ka motsa. Zan gwada yin wani abu a gare ka. Nitera! Kina ina ne, eh? Tambayar ku nake, kuna ina? Ba na jin ku fa. Nitera, kuna ina ne, kuna ina? Wai kuna ina ne, Nitera?
Ku je ta can wajajen ma duk ku bincika ko ina da ina, maza ku hanzarta. Dakata nan. Ina shi wancan maciya amanan yake? Kun gama guje-gujen naku gashi a banza kuna ƙoƙarin ƙetare ƙasa, kun faɗo kuma mu. Kuma za mu aikata muku hukunci daidai gwargwadon abin da kuka aikata. Kin gane me na ce ba? Me haka kake aikatawa ne baka gane ni ba ne? Ka daina wannan wasan a wannan lokacin. Ka jira mu kammala dora nan.
Kai ba wasa ba ne ba.
Ba wasa ba ne ba.
Ka aje bindigar ƙasa ko an harbe ka nima.
Kai, kuna ina, Tera?
Ke babu abin da ya same ni ba. Ina ɗan jin muryarsa kaɗan kaɗan amma na daina ganin sa gabaki ɗaya a wajen nan.
Uchiye Chano, Uchiye, Uchiye Chano, Uchiye, Uchiye Chano, Uchiye, Uchiye Chano, Eke yo ha ha, Eke yo ha ha, Ansley Chano, Ansley Chano.
We are still the people. We are still the people.
Don't let go of your heart, even if I'm not there. Don't let go of your life.
Then, together.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
It's my choice, it's my choice, Bayero University in the ancient city of Kano. The great citadel of learning, the noble crest of knowledge, the star of virtue and wisdom, the blue fountain of all seasons, where leading minds come to drink Bayero University. For above every process of knowledge, there is one more knowledgeable. To the Lord we turn in prayer.